Wannan shine ƙasar na 23 cikin jerin kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu ne manhaji madaidaici na tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sunna da jihadi da fassarar sunayen Allah subhanahu wataala da yadda ake mu'amalantar su. A wancan darasin da muka yi a baya, Ibn Taymiyyah ya fara mana magana akan wata mas'ala da ya ɗauko daga Kitabul Mihna na Hanbal ibn Ishaq ibn Hanbal rahmatullahi alaihi, wanda a cikinta ya bayyana kamar kace Imamu Ahmad ibn Hanbal ya yi ta'awilin faɗin Allah hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam, a inda muka je yana ta mana tattaunawa da sharhi akan wannan matsala. Ya kawo ra'ayoyi har guda biyar game da ƙoƙarin fassara me Ahmad ibn Hanbal yake nufi da wannan kalma daga ɗaliban Ahmad ɗan Hanbal ɗin. Har muka tike bayan da ya gama kawo wannan ra'ayoyi yake cewa to a kowane hali ma dai mu sani abin da yake shahararre shine Ibn Hanbal da shi da ɗaliban makarantarsa abin da aka sani ba sa ta'awilin sifatul khabariyya. Wannan shine abu sananne a makaranta. Yace kuma wannan shine ya dace da abin da aka ciro daga ire-iren sa'o'insa malaman salaf da waɗanda ma suka gabace shi da waɗanda suka zo bayan shi. Don haka sai ya ce zai kawo misalan malaman salaf waɗanda suka ba da doka ko suka ba da bayani ko ƙa'ida akan hani game da ta'awilin sifat al-khabariya a cikin Alƙur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne sai yake cewa inda za mu tashi ya ce qala al-Auza'i lamma su'ila an hadithin nuzul. Al-imam Abu Amr Abdurrahman ibn Amr ibn Yahmud al-Auza'i rahmatullahi alaihi, babban malamin hadisi na ƙasar Sham wanda ya rasu a shekara ta 157, wanda yana da hadisai gaba ɗaya a cikin al-kutubu sita. Wani babban malami ne daga cikin manyan malamai. An nemi da ya alƙalanci a rayuwarsa yaƙi. Yana da littattafai Kitabul Masail, yana da sunan, yana da masani nashi. Malami ne wanda yake sananne a cikin malaman hadisi, Allah ya gafarta mishi. Wannan malami an tambaye shi game da hadisin nuzul, hadisin da ke bayani akan saukar Allah a ƙarshen dare. Yaf'alullahu, sai ya ce yaf'alullahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Dan menene ku yan bid'a za ku dinga tunanin ba zai yi ma Allah ya sauko ba, kamar kun hana Allah aikata wani abu wanda a cikin tunanin ku gurɓatacce kuna ganin ba mai yiwuwa ba ne. Wa qala Hammad ibn Zaid yadnu min khalqihi kayfa sha. Haka nan al-Imam Hammad bin Zaid ibn Dirham al-Azdi, wanda shi ma babban malami ne daga cikin malaman sunna, ya rasu a shekara ta 179 cikin watan Ramadan na wannan shekara rahmatullahi alaihi. Shi ma yana da hadisai a cikin dukkanin kutubu sita. Hammadu ɗan Zaid ya ce Allah yana kusantan halittunsa ta yadda ya so. Wa huwa alladhi hakahu al-Ash'ari an ahli sunnati wal hadith. Abu al-Hasan al-Ash'ari a cikin littafin Maqalatul Islamiyyin haka ya hakaito daga malaman hadisi da manyan malaman sunna. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari yana da littafi daga cikin littafin da ya rubuta bayan da ya samu wannan tatabar za ta kankanin shi da abin nan mijin mahaifiyarsa, da irin yadda Allah ya taimake shi ya gamu da ɗaliban Imam Ahmad ibn Hanbal har ya fice daga aƙidar Mu'tazila, ya yi ƙoƙarin dawowa cikin Ahlus sunna, ya rubuce-rubuce daga cikinsu akwai Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafatul Musallin, da littafin kuma Al-Ibana an Usulid Diyana. To a cikin littafin Maqalatul Islamiyyin cikin mujalladi na 1 shafi na 323 da tahqiqin Malam Muhyiddin Abdulhamid rahmatullahi alaihi, ga abinda Abul Hasan al-Ash'ari ya ruwaito ya hakaito daga malaman hadisi da sunna. Yace wa yusaddiquna bil ahadith allati ja'at an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Malaman hadisi suna gasgata Dukkanin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, anna Allah subhanahu yanzilu ila as-sama'i dunya fa yaqul, cewa Allah yana sauka zuwa sama ta ƙasa sai ya ce, hal min mustaghfirin, akwai wani mai neman gafara? Kama jaa fil hadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ahlus sunna suna gaskata wannan hadisi kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Wa ya'khuduna bil kitabi was sunna kama qala Allah azza wa jalla. Sannan Ahlus sunna suna riko da alqur'ani kuma suna riko da sunna kamar yadda Allah yake faɗa cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Duk sa'ad da aka yi wani jayayya akan wata mas'ala, to a maishe ta zuwa ga Allah, a maishe ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Wa yarawna ittiba'a man salafa min ummati din. Ahlus sunna suna kudirce cewa wajibi ne a yi biyayya ga tafarkin waɗanda suka shuɗe daga cikin limaman addinin musulunci, cikin sahabbai da tabi'ai da na bayansu. Wa alla yabtadi'u fi dinihi. Ahlus sunna suna kudirce cewa kar a yi bid'a a cikin addini ma lam ya'zan bihi Allah, kar a kirkiro wani abu wanda Allah bai ba da izini ya ce a yi ba. Duk yadda ake ganin kyan shi da dacewarsa da cancantarsa, duk yadda ake ganin ana yayin shi ko mutane suna so, ko in ba a yi ba mutane za su ce ba a kyauta ba, ko kuma za a ga cewa kuna ku ya bambanta, wanda Ahlus sunna ne ba sa yin wannan a cikin addini, a cikin manhaji, a cikin tarbiyya, a cikin karantarwa. Suna ƙoƙari su lazimci abin da yake shine sananne a cikin tafarki da al'ada da manhajin magabata. Wannan shine kuma kaɗai manhajin tsira a cikin addini. Allah ka sa mu tsira. Wa yuqirruna anna Allah subhanahu yaji'u yawm al-qiyamah. Dan haka Ahlus sunna suna yin ikirarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ranar alkiyama, kama qala, kama yadda Allah din shine ya ce, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah da mala'iku suka zo sahu sahu. Allah Ubangijinka da mala'iku suka zo sahu sahu. Wa anna Allah yaqrubu min khalqihi kaifa sha'a kama qala. Kuma Allah yana yin kusanci da halittunsa yadda ya so kamar yadda ya ce, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lalle mu ne muka fi kusa da shi bawa fiye da jijiyar wuyarsa. Wannan shine manhaji salimi jama'a. Wannan shine abin da malaman sunna suka tafi akan shi tun farkon musulunci har zuwa yanzu, kuma wannan shine tafarkin sunna. Idan mutum bai iya fassara ayoyin Alkur'ani da irin wannan fassara, to komun sunan da ya sa wa kanshi na sunna ƙarya ne, ba sunna yake yi. Komun sunan ƙungiyar shi, komai tambarinsa, komai yaɗuwar tunanin mutane akan cewa Ahlus sunna ne, ƙarya ne. Fassara ce wacce ke kawai kai tsaye daga tafarkin magabata. Mun yarda da kaza saboda Allah ya ce kaza. Mun yarda da fassara kaza saboda manzon Allah ya ce kaza. Kalli bambancin ta da irin fassarar ɗayan ɓangaren. Idan aka zo suka ja aya irin wannan ko hadisi, sai su ce to idan an ce Allah yana zuwa ƙarshen dare, to in ya baro sama, wa ya bawa sama? Ai daren Makka daban da na Atlanta, daren Najeriya daban da na Seoul, daren Bagadaza daban da daren Cambridge. Kaga sun kawo wasu itiradat waɗanda ba a tambaye su ba, sannan ba su kawo magana irin ta magabata ba. In suka ja aya cewa Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai su fara magana akan cewa to ai ja'a na nufin kasadi ne, kasadin nufatan wani wuri wanda kake da buƙata zuwa wajen. To Allah ko bai da buƙata zuwa ga wani waje, don haka in aka ce Allah ya zo to an sa mai siffar ɗan adam. Irin wannan ce fasara. Ka karanta littattafan tafsirai wanda suke na mutaakhiruna ko littattafan aqida ta mutaakhirun, haka za ka gani. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa qala al-Ash'ari fil Ibanati an usul ad-diyana. Haka dai al-Imam al-Ash'ari ya ƙara faɗi a cikin littafin al-Ibanatu an usul ad-diyana a cikin shafi na 30 da tahqiqin wata malama mai suna Doktora Fauqiya Hussein Mahmud. Malam Ash'ari ya ce, wa naqulu Muna cewa Allah subhanahu wata'ala zai zo ranar tashin alkiyama, kama qala subhanahu, saboda Allah ne ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa anna Allah yaqrubu min ibadihi kayfa sha. Allah yana kusantan bayinsa duk yadda ya so, bila kaifin, ba a cewa ga yanayin kusanta. Kama qala ta'ala, saboda Allah ne ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah Ubangiji ya ce mu kuma mun fi kusanci da shi bawa fiye da jijiyar wuyarsa. Qala subhanahu, Allah ya ce thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Sa'annan ya kusanto, ya ƙara kusantowa, ya zama qaba qausaini, gwargwadon tsawon baka guda biyu, au adna, ko ƙasa da haka. Sai a fassara shi babu sharhi, babu ƙara magana, babu canzawa. Waɗannan duka misalai ne na abubuwan da Abul Hasan al-Ash'ari ya hakaito daga malaman hadisi da malaman sunna akan gasgata ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan sifatu ba tare da an canza ko an rage ko an ƙara. Sai malam ya ci gaba da kawo mana maganganu daga malaman salaf waɗanda suke ba da ƙa'ida akan cewa ba a ta'awili. Ya ce wa qala al-Fudayl ibn Iyad, sai kuma wani malami daga cikin waliyai, babban malamin nan al-Imamu Abu Ali al-Fudayl bin Iyad ibn Musa at-Tamimi al-Yarbu'i, wanda ya rasu a shekara ta 187 cikin watan al-Muharram na wannan shekara, rahmatullahi alaihi. Al-Imam Fudayl ibn Iyad yana daga cikin bayin Allah salihai, mutanen kirki, thiqatu a cikin hadisi, masu zuhudu da gudun duniya a bisa manhajin malaman farko. Al-Imam Zahabi da ya zo tarjamar shi wannan bawan Allah, ko kuma tarjamar ɗansa Ali ibn Fudayl ibn Iyad kenan, ya ce shi da mahaifinsa, ma'ana Ali din da mahaifinsa, Allah ya taimake su sun tsallake rauni irin na ubbadu, irin na zuhad. Galibi zuhad a wancan lokacin sai ya zama wannan zuhudin da bautar ta karkatar da su daga asalin koyon ilimi wanda zai ba su tabbata a ilimi, sai suka zama mafiyansu suna da rauni, har ma ya zama tambari ana cewa ana gudun hadisansu. To amma da Fudail ibn Iyad da ɗansa, shi Fudail yana daga cikin rijalus sitta, ba shi da kura a kansa, shi kuma ɗan nasa thika ne amintacce, amma al-Imam Nasa'i ne kaɗai ya riwaya daga gare shi. Shi ya mutu da wuri ne, ya mutu da wuri. Al-Imam al-Hafiz al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad ya ruwaito labarin da haka, al-Imam al-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala da Ibn Abi Dunya suka ba da labari cewa faɗuwa ya mutu ana cikin sallah. Baban shi ne liman, ana sallar magariba, sai ya karanta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da aka ja la tarawunnal jahim, kawai sai faɗi su ma. Masu ba da labarin suka ce tun da ya wannan suma har zuwa 1 bisa ukun dare ba a iya ceton rayuwar shi ba, daga baya ya mutu saboda tsabata da buri kawai. Allah ya gafarta mashi. Da aka ja latarawunnal jahim, wallahi za ku ga wutar jahima, kawai sai ya kasa mallakar rayuwar shi, sai faɗi mutu. A cikin magabata an samu masu irin wannan ƙarfin tadabbur, ba shi kaɗai ba ne. Akwai ƙissa shahararriya ta Zuraratu bin Aufa al-Amir, wanda shi ma malami ne, yana daga cikin rijalul kutubus sitta. Zurara bin Aufa al-Amiri, wanda ya rasu a shekara ta 93 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riski ma sahabbai, yi riwaya a gurin wasu daga cikin su. Shi ma ana sallah a karanta fa idza nuqira fi naqur, ya cikin ya ayyuhal mudaththir kenan ko, idan aka yi busa a cikin ƙahon nan, kawai shi ma sai faɗi mutu. Duk da yake an samu sahabiya Asma bintu Abi Bakr radiyallahu anha wa an abiha ta yi inkarin wannan abu cewa abin da yayi ba sunna ba. Su suna zaune ake saukar da Qur'ani, amma ba wanda ya taɓa faɗuwa ya mutu a cikin su. Sai dai Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana halifa, ya kasance yana da irin waɗannan labaran kala daban-daban shi ma. Umar dan Khattab amirul mu'minin, Akwai riwaya Imam Shafi'i a cikin Musnad ɗinsa wanda ya ba da labarin cewa Umar ɗan Khattab yana yawo cikin dare irin yadda ya saba ɗin nan, sai zo wani gida, sai ya ji mai gidan yana sallar dare, sai mutumin ya karanta wattur, shi kuma ya karanta inna azaba rabbika lawaqi, inna azaba rabbika lawaqi a cikin wattur. Umar yana kan dabbarsa yana tsaye, da aka karanta wannan karatun kawai sai sun lubo ya faɗo, amma shi bai suma ba. Da ya sullubo ya faɗo sai ya lallaba ya hau ya koma kan dabba, ya tafi gida salaf salaf salaf. Ya je aka ce sai da ya wajen kwana 20 yana rashin lafiya ana zuwa gaishe shi. Gaba ɗaya ya rikice hankalin shi, lakan jikin shi ta tsinke. Da aka karanta inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar Ubangijinka mai faruwa ce. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka al-Imam al-Kandahlawi ya rawaito shi ma a cikin littafin Ma'rifatu Sahaba cewa Umar dan Khattab ya taɓa karanta suratu Yusufa a sallah. Da ya zo kan faɗin Allah innama ashku bathi wa huzni ila Allah, Umar ya kasa gaba ya kasa baya, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Wannan sallah haka aka dinga yin ta ne sama sama ne aka samu aka karasa ta. Nan ma sai da ya rashin lafiya yana sambatu, yana yawan karanta aya a cikin rashin lafiya, yana sambatu. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, faɗin mahaifin su Yusuf kenan ko, ina kai kukan bakin ciki na ne da damuwa ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. To Umar ya kasance yana da irin wannan ashiyul kabir, zaka same su da yawa a cikin littafin a tarjuma sa a cikin littafin Hilyatul Awliya da waɗannan wuraren da aka ambata kamar littafin Ma'rifatus Sahaba da kuma a cikin littafin Musnad Imam Shafi'i. Wallahu a'lam. Umar ɗan Khattab ya kasance kamar yadda suka ba da labari har sai da idansa ya zama, fuskar shi ta zama akwai kantar kuka, kantar hawaye a jikin kumatin shi, tunda farin mutum ne, to sai wurin ya baki haka saboda yawan ɗiga hawaye a kai. Kamar yadda ka san idan ruwa yana ɗiga akan tiles misali a cikin toilet, zai wannan wurin da yake leaking ko bayan lokaci zai yi baki ya lalace ko ya disa shi. To haka fuskar shi ta yi saboda yawan kuka da tadabburi. Mu ba ruwan mu kuka ga yanzu, da masu jin larabcin da wanda ba sa ji da wanda suka san Qur'ani da wanda ba sani ba, duk an karanta shikenan wucewa kawai za. In ma aka ji labarin ga wani ma ya kuka za a yi ta mamaki, wannan lafiya kuwa? An ba da labarin cewa al-imamu Sheikhul Shanqiti Muhammad Mukhtar Shanqiti rahmatullahi alaihi, littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, cewa wata rana ya zo zai yi tafsiri, sai aka a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ja mishi aya faɗin Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Aka ce wannan aya da aka jata, arama ya jata, da ya zo ya zauna maimakon tafsiri ko sai fashe da kuka tsakanin magariba har sai da aka kira sallar isha a masallacin manzo Allah yana kuka, ana ta lallashin shi ba tafsirin ba, yana ta kuka kawai. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kaga mu za mu gama to ai aya is normal ba ai ko kar ku yi banna a bayan ƙasa bayan an yi gyara a bayan ƙasa, to me a ciki kuma sai mene? Za ka ga ai ba wata abu bace aya. Wala tusrifu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Sai kaga ai ba wani abu ba ne, amma aka ce yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka har lokaci ya kure, ranar ba a samu tafsirin. Ko yanzu in kai sa'a in ka je Maka zaka ga suna yin wannan kuka, suna dan tabawa su saboda sun fi mu imani wata gida, amma mu nan kowa a bushe ki.
Ai malam, cewa ake wasu ne iyayensu sun yi laifi ba a yafe musu ba.
Ok, suke kuka.
Shi ne wai according to reason time na ga wasu waɗannan masu kukan.
Wai kaji to cewa yake wai iyayensu ne suke wani laifi, to tun iyayensu sa Abuja kenan ko kuwa suka wani laifi ba a yafe musu ba, shi ne suke kuka. To ko da hakan ma ai abun kukan ne, mu iyayenmu ba su laifin ba ne, mu kanmu muna yi, me yasa ba za mu kukan ba? Allah shi kyauta.
Algafta Yanzu haka ba izgilanci ba ne, ana tahajjudi ne kawai wani liman ya fashe da kuka.
Na
Sai wani ke gaya mashi wai akwai sauran sahabbai ne, an tambaye shi akwai sauran sahabbai ne.
to wannan gaskiya isgilanci ne. An ana tahajjudi wani yakan samu irin wannan yanayin sai ya kuka din, sai kuma wani waye mai isgili cewa an gaya mai akwai sauran sahabbai, ba daidai ba ne. Abinda dai babu kyau Shine yin kukan da ƙarfin tsiya, mutum sai ya ƙaƙaro don dole shi ma ya bayyana cewa yana da takawa. Wannan ba daidai ba ne, wannan biɗa ce. Dan hadisin da ake hujja da su ba su tabbata ba, amma lalle ana son mutum ya zama yana da khushu'i da tadabburin Qur'ani ana karantawa. Kuma in dai zaka yi wannan ko baka yi kuka ba, to zaka fita kuwa jikinka ya sanyi. Wurare da dama akwai abin da an karanta dole hankalinka sai ya tashi, ko ka kasa bacci, ko ka kasa cin abinci, ko ka kasa kataɓus. In dai akwai sauran imani a jikinka sai ka ji wannan Qur'ani. Kuma ko da a cikin juzu amma ne da kowa ya raina, misali juzu amma ba ana ganin kowa ya iya shi ba, to ko a cikin shi ne zaka iya jin wannan. Za a karanta wani wuri kawai ka ji kamar baka taɓa jin wurin, ko kamar baka taɓa tunanin ma'anarsa ba, sai hankalinka ya tashi. Wannan alama cewa zuciyarka akwai imani. Wa idza tuliyat alaihim ayati zadatuhum iman, shine ma'anar wannan. Da haka ya kamata mu dinga tadabburin Alqur'ani. A takeice wannan bawan Allah Fudail dan Iyad da ɗansa, Zahabi ya ce mutanen kirki ne dukkaninsu, kamar yadda muka ji. Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Sai Fudail ɗin, kun tana mun shayin tarihinsa, wanda da asali ɓarawo ne ko Allah ya taimake shi ya shirya ya zama babban malamin hadisi, ya zo da ƙasar Makka. Idh qala laha idh qala la idza qala laka al-jahmiyyu, ya ce idan ba jahami, masu cewa Allah baya sama, Allah yana ko ina, su ne jahamawa, masu ƙaryata siffa Allah ta albasiru, as-sami'u da ire-irensu, masu ƙaryata siffofi na khabariya na almaji'u da al-itiyanu da ire-irensu, masu ƙaryata istiwa'i akan al'arshi, waɗannan su ne jahamawa. Ana akfuru bi rabbin yazulu an makani, bajahami zai ce maka shi ya kafirce, bai yarda da Allahn da yake barin wurinsa ba. Faƙul, ka ce mishi, ana u'minu bi rabbin yaf'alu ma yasha, ni ko na yi imani da Allah da yake aikata abin da ya ga dama. Ka kashe bakin shi kenan. Wa qala Abu Abdullah Ahmad ibn Sa'id al-Ribati: hadartu majlis al-Amir Abdullah ibn Tahir. Yace na halarci majalisin wannan sarki na Khurasana, shine Abdullahi ibn Tahir ibn al-Husayn al-Khuzai, wani sarki daga cikin sarakuna umara'u a zamanin daular wato Banu al-Abbas kenan. Yana daga cikin manyan sarakuna wanda suka tara dukiya, suka yi tara ilimi kuma a lokaci guda. Ya rasu a shekara ta 230. Ibnu Khallikan ya yi masa tarjama a cikin littafin Wafayatul A'yan. Haka al-Imamu al-Khatib Baghdadi a cikin littafin Tarihi Madinatus Salam sun mashi tarjama. Sarki ne da aka san shi da san malamai da tara malamai a fadarsa. To wa hadara Ishaq ibn Rahawaih, Ishaq dan Rawiya, babban malami rahmatullahi alaihi, ya zo wannan majalisa ta sarki. Fasu ila an hadithin nuzul, sai aka tambaye shi game da hadithin nuzul, huwa sahihun sahihun hu? Aka ce Allah shi gafarta malam, yanzu wannan hadisi ya inganta? Qala na'am, ya ce gaskiya ya inganta. Bai gaya masa abin da ransa yake so, sai ya faɗi gaskiya. Fa qala lahu ba'd quwwati Abdullah, sai wasu kwamandoji, wasu lieutenants, wasu manyan kwamandoji a wannan fada, sojoji ne suna tsaitsaye, sai suka ce ya aba Isha, ya aba Yaquba, kai algafata malam, atazumu anna Allah yanzilu kulla layla? Kaga da suke canza magana ba. Hadisi aka tambaye shi ya inganta, ya ce ya inganta. Ai ba shi ya faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Shi kuma a matsayin shi na malami ya kalli ka'idar ilimi ya ce wannan magana ta inganta. Haka za su maka yanzu. Da zaran ka ji hadisi ya ce yanzu nan kai ka yadda da kaza, ko kuma kana cewa kaza, ki a ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa, ko manzo Allah ne ya faɗa. Ni kuma na yadda da duk abin da Allah da manzo Allah suka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan kai ka yadda Allah na sauka duk ƙarshen dare? Qala na'am, ya ce ƙwarai ko na yadda. Me zai hana na yadda bayan annabi ne ya faɗa? Qala kaifa yanzilu, to yaya ne sauka? Qala lahu Ishaq, sai Ishaq dan Rawiya ya ce athbithu hatta asifa laka nuzul, tabbatan min da ya Allah yake, sannan ni kuma sai in baka labarin saukar shi. Ni ban san yadda Allah yake ba sai abin da ya faɗa. Da haka iya abin da ya faɗa a nan na tsaya. Fa qala lahu rajul, sai mutumin ya ce athbattu, na tabbatar maka da shi. Fa qala lahu Ishaq, sai Ishaq ya ce da shi qala Allah ta'ala.
Kwararo wannan kissa a cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql daga Abu Usman as-Sabuni a cikin risalar shi shahararriya wanda ya Risalatu Sunna, ya tabbatar da cewa wannan isnadi ya tabbata zuwa ga Malam Ishaq Rawiya cewa wannan labarin ya faru. Wa qala Harb ibn Isma'il, bai gushe ba yana kawo mana zantuttuka da bayanin malamai akan wannan qadiya, sai ya ce Harb ibn Isma'il al-Kirmani kenan, ya ce sami'tu Ishaq ibn Ibrahim yaqul laysa fil nuzuli wasfun. Naji Malam Ishaq dan Ibrahima yana cewa ba a siffanta yaya saukar Allah take, ba a siffantawa, kawai a ce Allah yana sauka, a tsaya iya yadda shi Allah ɗin ya faɗa. Qala wa qala Ishaq, ya ce Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ya ce la yajuzu al-khawd fi amri Allah kama yajuzu al-khawd fi amri al-makhluqin. Bai halasta a kutsa cikin al'amarin Allah ba irin yadda ake kutsawa cikin al'amarin mutane. Ma'ana ba ka yin kutse a cikin magana Allah ka fassara ta da a ganinka ko da ra'ayinka ko da fahimtarka ko da irin falsafarka ko kuma da tsabaragen molanka, baka ma san da me kake fassara. Suka yi akan wannan ayar sannan zai tafsiri. Sai wanda ya iya karatu irin na salaf, ya koya akan manhajin salaf, kuma ya san tuwasan bayanai, references, abin nan maɓuɓɓuga inda za a koma, manazarta inda za a koma a binciko maganganun salaf, tafsirai irin na malaman salaf, irin tafsirin al-Imam at-Tabari wanda shi ne Imam al-Mufassir rahmatullahi alaihi, irin tafsiri na Ibn Abi Hatim, Malam Abdurrahman Ibn Abi Hatim, mai kawowa da isnadi irin yadda wancan yake kawo, irin tafsirai ire-iren waɗannan littattafan tafsiri da suke fassara lugar Alƙur'ani irin na da, irin na su Abu Ubaida al-Qasim ibn Sallam, Garibul Qur'an, da ire-iren su Asbabun Nuzul, littattafai wanda suke bayani akan ahkamu a bisa manhajin salaf, Ibn al-Arabi, Ahkamul Qur'an na Jassas, Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, ga sunan burjik. Sannan ya zama akwai kuma wato tsayawa akan nasarar. Idan an kawo nasarar to za a tsaya a ce shine fasara. Fasara da dama da mutane suke yi ba haka suke yi. Kawai za su fassara ne gwargwadon yanayin yadda suka samu kansu, sai su alaƙanta shi da waɗanda suke faɗa da su, ko su alaƙanta su da irin mutanen da suke zaune a wannan gari ko anguwa ko ƙasa, ba tare da an ba ilimi haƙƙinsa ba. Kuma irin wannan shine zaka ji ana takabbara, duk tafsiri ya buge zama taɗi da labari da ƙissoshi da buga misalai. Wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne irin yadda al'amura suke a ƙasashen. To don haka wannan malami ya ce ba a shishigi a cikin al'amarin magana Allah kamar yadda ake iya yin shishigi a cikin al'amarin maganar mutane. Liƙaunin lahi ta'ala, saboda Allah ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a tambayan Allah a ce me yasa ya aikata kaza ko me yasa bai aikata kaza ba, wa hum yus'alun. Su mutane su ne za a tambaye su akan abin da suka aikata. Ba a cewa dan me yasa Allah ya ba wani arziki ya ba wani talaka, me yasa Allah ya kashe wani yana yaro ya ba wani ya girma, me yasa Allah ya ba wani ilimi ya ba wani jahili, me yasa Allah ya ba wani fahimta ya ba wani kuma bai ba shi fahimta ba, wani da ƙarfi wani rago, wani da sarauta wani talaka, me yasa Allah ya halicci wani da kyakkyawar kama da kyakkyawan hali, wani kuma da muguwar kama da mummunan hali. Ba a wa Allah wannan tambayoyi. Abin da ya ga dama yake aikatawa shine Allah Ubangiji, kuma bayin nashi ne yadda ya ga dama zai da su. Ba a ma Allah irin wannan tambayoyin. Yan boko Su ne suke da irin wannan gangancin, da su da sauran baragurbin mu'tazilawa wanda suke rayuwa a waɗannan zamanin namu. Zaka ga su suna da gangancin irin waɗannan tambayoyi. Dama mu'tazila na daga cikin aƙidarsu suna questioning wato abin nan ɗin Allah, authority ɗin Allah. Har akan haka ne ma, kamar yadda muka sha karantawa, shine dalilin rabuwar Abul Hasan al-Ash'ari da aqidar Mu'tazila akan mas'alar as-salah wal aslah. Haka sukan ce wa qauluhum inna as-salaha wajibun alayhi zurun ma alayhi wajib. Wannan ash'ariya ne ma suke masa raddi. A wurin su akwai abin da yake mai kyau, akwai kuma wanda yafi kyau. Akwai mai kyau, akwai wanda yafi kyau. To sai su ce wajibi ne akan Allah yayi wanda yafi kyau din. In bai haka ba, to bai kyauta ba. Shi ne aka samu al-Imam al-Ghazali, Allah ya gafarta mashi, za mu yi mu tarjama shi wata a karatu mai zuwa. Wannan malami akwai wani kuskure da ya da malamai suka dinga mishi Allah wadare da shi a cikin littafin Ihya Ulumuddin, irin waɗannan maganganun da yake cewa abin da Allah ya tsara da ake gani a duniya, kamar yanzu a ce misali Najeriya, wani shine gwamnan jiha kaza, wani shine shugaban ƙasar Najeriya, wani shine sarkin gari kaza, wani shine farfesa kaza, wani shine yafi kowa kuɗi a jiha kaza, wani shine mijin wance, wani shine baban wani. Yadda wannan tsarin yake na haƙiƙan Najeriya misali, ya ce to Allah ya yi abin da zai iya kenan, iyaka abin da zai iya. Da akwai abin da ya fi haka, to da Allah ya yi. Tun da kaga Allah bai yi abin da ya fi haka ba, to iyaka abin da zai iya kenan, ba zai iya fiye da wannan. Malamai suka ce Allah wadare da wannan magana, wannan ai magana ce ta maguzawa. Yanzu Allah ba zai iya abin da ya fi wannan ba? Allah zai iya yi, amma bai ga daman yi ba ne. Allah in ya ga dama zai iya yin abubuwa waɗanda suke sun saɓa wa al'adar da mutane suka sani, amma Allah yana da sunan waɗanda ba su da canji, yana da sunan. Alal misali, in Allah ya ga dama zai zubar da ruwan sama ba lokacin damuna ba, zai zubar da ruwan sama ba lokacin hadari ba, ba san da ake buƙata ba, amma a cikin tsarin shi ya sanya sai ya yi wannan abu, sai ya sanya baina yadai rahmatihi. Me yake cewa? Wallazi arsala riyaha baina yadai rahmatihi, sai ya aiko isaku don su zama bushara ko nushara a wata riwaya, don su zo su ba da labari, su sa mutane su yi kaye kai kafin a fara ruwa. Haka yukshin lailan nahara, in Allah ya so yanzu ɗin nan sai ya mai da yanzu dare. Ya ga mai haka, amma bai tsara ba a sunnarsa. In Allah ya so yanzu ka roƙi abin da a ɗabi'ance Allah baya ba irin kashi. A ɗabi'ance misali yanzu baka da ko sisi, kawai sai ka ce Allah ina roƙonka ka bani gwamnan Kaduna gobe goben nan, ka sa in zama gwamnan Kaduna. Ta yaya ka zama gwamnan Kaduna? Kai ba ɗan siyasa ba, kai ba mataimakin gwamna ba, kana jira gwamna ya mutu, kai ba lokacin zaɓe ba, ba ka da jam'iyya ba, yadda za ka zama gwamnan Kaduna gobe goben nan, ba zai yiwu ba a cikin sunnar rayuwa ko. To kaka roƙi wannan, in ka roƙi haka ka yi ta'addanci a addu'a. Ina fata mun gane wannan. So ire-iren waɗannan abubuwan su ne ake lura da su wajen fassara nasoshi. Ba a shishigi, ba a wuce iyaka, ba a tambayan Allah me yake yi, shi Allah shi ne ke tambayar mutane me suke. Wala yajuzu an yutawahhama ala Allah bi sifatihi wa fi'alihi bi fahmi ma yajuzu tafakkur wan nazar fi min amri al-makhluqina. Bai halasta ma ka bari zuciyarka ta dinga tuna maka ko tana riya maka cewa bari ka fahimci wani aiki na Allah ko wata siffa ta Allah da irin aikin halittu. Bai ma halasta ba ka bari zuciyarka ta riya maka cewa to in an ce hannun Allah irin hannun wane, in an ce ganin Allah irin ganin wane ne. Malam ya ce bai halasta ma ka bari zuciyarka ta riya maka wannan. Wadhalika annahu yumkinu an yakuna Allah mawsufan bin nuzuli kulla layla, dan kuwa zai yiwu a siffanta Allah da sauka a Abin da ya so ne. Allah mahalicci ne, shi yake abin da ya so. Faslu, sai malam ya ce gaba. Wa qad itarafa aktharu a'immati ahli al-kalam wal falsafati min al-awwalin wal akhirin bi anna akthara at-tara'iq allati salakuha fi umuri ar-rububiyyah bil aqisati allati darabuha la tufdi bihim ila al-ilm wal yaqin. Wa fi al-umuri al-ilahiyyati mithlu takallumihim bil jinsi wal 'arad fi dalailihim wa masailihim. Malam ya ce wa qad itarafa aktharu a'immati ahli al-kalam, mafi yawa daga cikin limaman ilmul kalam wal falsafa da limaman falsafa sun yi itirafi, sun yi confessing, sun faɗa, sun yi ikirari, min al-awwalina, na farkonsu, wal akhirina, da na bayansu, bi anna akthara at-tara'iq allati salakuha, cewa waɗannan mafi yawan hanyoyin da suka bi fi umurin rububiyya Akwai kuma arab, shine abu wanda yake bujurowa, tunani wanda yake bujurowa a cikin zukatan bayi na ƙauna ko ƙiyayya ko tunani ko fushi ko makamantansu, wanda su suke ce ma a arab. To suna bincike akan waɗannan irin kalmomi a cikin meye ma'anansu kuma menene hukunce-hukuncensu. To duk waɗannan abubuwan da suka kawo da kansu sun dawo sun yadda cewa abubuwan ba sa kai su zuwa ga ilimi. Idan ka koma littafin Alhamawiyya wanda malamin mu Malam Albani Muhammad Awal ya karanta, Allah ya gafarta.
Gaskiya ba ta irin wannan bala'i. Haka ya ƙara cewa laqad ta'ammaltu turqal kalamiyyata wal manahij al falsafi. Wanzan Ibn Taymiyya ya kawo shi. Wa ma ra'aytuha tashfi ghalilan wala tarwi alilan. Yace na tsaya na lura da manhajin falasifa da hanyoyin ɗan ilmul kalami, na gane cewa ba sa ƙosar da mai jin yunwa, ba sa ƙosar da mai jin kishi sam. Haka a Shahrastani mai littafin Al-Milal wan Nihal yake cewa la'amri laqad tuftu al-ma'ahid kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'ali, falam ara illa wadi'an kaffa ha'il ala zaqani aw qari'an sinna nadi. Yace na rantsi da Allah na kewaya makaranta daban-daban, mazhaba daban-daban ta ilmul kalami, wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'ali, na jujjuya ido na a cikin duk waɗannan karatukan da ake, ma'ana na karanta littattafan, na je makarantun na saurara. Falam ara ya sanya hannu ya yi tago da ya shiga cikin rudani ala zakani, ya sanya hannun shi akan haɓar shi ya shiru, au ƙari an sinna nadi, ko kuma wanda yake kaɗa haƙorinsa yana mai nadama, yana ƙwafa. Shine Amiru San'ani da ya zo kan wannan gaba sai mai mishi da martani, yake ce mishi la'allaka ahmalta tawafa bi ma'hadir rasuli wa man laqahu min kulli ali fama hara man yahdi bi hadi Muhammadin wa lasa tarahu qari'a sinna. Yace hala duk da kake yawon makarantun nan gaba ɗaya baka shiga makaranta annabi ba, makarantar wasu can kake ta shiga, ka kuskure shiga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La'allaka ahmalta tawafa, ka yi watsi da kewayawa bi ma'ahadin rasuli, a institution na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da Qur'ani, wa man laqahu min kulli ali, da duk malamin da yake bincinowa daga na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama hara man yahdi bi hadi Muhammad, wanda ke neman shari'a da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya shiga cikin irin ruɗanin da ka shiga. Walasta tarahu qari'an sinna nadi, ba ka taba ganin shi cikin wannan nadamar da kace ka gani. Abin da ya hana ka samun shari'a shine baka bi inda ya kamata ka samu shari'a. Al-imam abin nan ya ba da labari, mai sharhin nan na mai sharhin Hamawiya shine Tuwaijiri, ya ba da labari cewa wani malami daga cikin manyan ɗaliban Fakhrul Razi ɗin yana zaune, sai wani talaka kawai gama gari ya shigo wajen shi, sai ya ce wa talakan, me aƙidarka? Ya ce aƙidata aƙidar musulmai. Ce kuma baka jin wani damuwa? Ya ce damuwa me zan ji? Ya ce ka more. Ya ce ka gana nan ni wallahi ban san aƙidata ba. Ka ce sai fushi da kuka, yana kuka yana cewa shi bai san me aƙidar shi ba. To haka wancan malami shi ma Ibn al-Juwayni, duba ka ga irin malanta Ibn al-Juwayni, ya zo zai rasu, shine sai yake cewa bayan din na gama shiga da fita na yanzu ban san me aƙida ta ba, ina fata dai in mutu akan addinin tsofaffin garin Naisabur, ina fata in mutu ala aqidati ajaiz Naisabur, tsofaffi waɗanda ba san komai ba sai Allah. To duk irin wannan hayaniyar idan mutum ya gama ta, haka yake rudewa. Duka wanda ya biye wa falsafa, ya biye ma rudani irin na ilahiyat na falasifa, ya biye ma mantiki da sauran ire-iren waɗannan abubuwa, za ka ga ƙarshe abin da zai tuke zuwa gare shi kenan. Wannan misali ne kawai ɗaya ko biyu ko uku na wasu daga cikin a'alam shahararrun malaman ilmul kalam da irin yadda suka tuke. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Fa amma al-awwal faqad dhakarna fi ghairi hadha al-mawdi' maqalata asatir al-falasifa min al-awa'il. Game da wancan na farkon shine a cikin umurul rububiyya mun ambata a wani wuri daban, kamar a can cikin Hamawiyya din da kuma cikin Majmu'ul Fatawa a wurare da dama, ya ce mun ambaci maganganun asatin, shahararrun manyan alfalsafa, manyan masana falsafa, min al-awa'il, daga cikin na farkon su, annahum qalu, suna cewa al-ilmul ilahi la sabila fihi ila al-yaqin. Suna cewa ilimin sanin Allah babu hanyar da zaka bi ka samu ilimi na tabbas game da shi. Wa inna ma yutakallamu fihi, kawai ana yin magana a cikinsa ne bil aula, A duba menene yafi, wal ahra, me yafi dacewa, wal akhlaq, me yafi cancanta a faɗa. Haka suke yi su da masu ce kaza yafi dacewa, ai yafi cancanta a siffanta Allah da kaza saboda tanzihi, bai kamata a siffanta Allah da kaza ba saboda bai dace da shi ba, kaza siffa kaza ba la taliqu bi maqamihi, haka ire-iren waɗannan kalmomi. Wali hadha ittafaqa kullu man khabara maqalata haula'i almutafalsifa. Dan haka duk wani wanda ya tsaya ya goge ya san maganganun 'yan falsafan nan sun ittifaki fil ilmin ilahi, maganganun 'yan falsafa game da ilimin Allah sun ittifaki anna ghalibahu dhununun kadhiba, cewa mafi yawan abin da suke faɗa da sunan ilimi zace-zace ne na ƙarya, wa aqisatun fasida, ƙiyasi ne maɓarnaci, wa annan ladhi fihi min al-ilmi al-haq qalil, abin da ke cikin sa na ilimi na gaskiya kaɗan ne. Ko a can ɗan Ibn Taymiya ya faɗi wannan magana, ya ce tare da cewa fa duk da kaji suna su da kansu suna da dama a cikin abin da suka yi, to a cikin fa abin da suka yi akwai wani ɓangare na gaskiya. Wannan magana ce ta adalci cewa ko wani ɓangare na gaskiya, to amma duk sanda aka cakuɗa gaskiya da ƙarya to ba za a zauna wuri ba, saboda Allah ya hana, ya ce wala talbisul haqqa bil batil fataktumul haqqa wa antum ta'lamun. Karka cakuɗa gaskiya da ƙarya sai ya zama ka ɓoye gaskiya kenan kana sani. Wa amma atiraful mutakallima min al-islamiyyin fa kathir. Su waɗancan rukuni na farko na falasifa manyan su kaji magana a kansu. To amma kuma mutakallima musulmai waɗanda suka zo suka yi ƙoƙarin yi ma falsafa wankin babban bargo, su juya ta ta yi tsarki, ta dawo ta zama musulma, a shigo da ta cikin musulunci, fa kathiru, an samu maganganu da dama daga wajensu wanda suke nuni zuwa ga sun yi nadama. Kad jama'al ulama fihi shay'an, malamai sun tattara bayanai da yawa akan haka. Wa zakaru ruju'a akabirihim amma kanu yaquluna, aka ambaci dawowar da manya-manyan su daga abin da suka kasance suna faɗi, kamar Imam Al-Ghazali da muka karanta ne shi a baya, da irin yadda ya shiga cikin rudani da imuwa. Daga baya Allah ya mishi gamdakatar, ya haɗa shi da wasu waɗanda suka koyi ilmi na manhajin hadisi, su al-Imam Al-Hakami, suka koya mai karatu. An ba da labarin tubarsu imma inda mauti, ko dai a wajen mutuwa, a gargaran mutuwa, wa imma qabla al-mauti, ko kuma a kafin mutuwa, a ƙarshen rayuwarsu. Wa hadha min asbabir rahmati insha Allah ta'ala fi hadhihi. Allahu akbar. Ibn Taymiyyah ya ce wannan yana daga cikin sabubbar rahama a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Cewa Allah yana yafe ma bayinsa idan su zunubinsu. Allah ya riga ya wannan alƙawarin. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayi, ka ba su labari, bayi ka yi albishir ga bayina waɗanda suka yi wa kansu a asraf, wanda suka yi wa kansu barna, suka sharɓota, Cewa kar ku cire rai daga rahama Allah, saboda Allah rahama shi wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahama Allah ta yi galaba akan komai. Azaba ce ya ce usibu biha man asha, wanda na so nake ba sanya shi a cikin azaba, amma rahamata to ta yaɗu akan komai. Idan mutum yana yin wani laifi sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi ƙarshen rayuwa ya tuba, sai Allah ya karɓi tubarsa. Wani ma kuma ba tubar ba ma zai yi, kafara ce Allah zai sanya mishi ta hanyar wani abu, alal misali ta hanyar cuta, rashin lafiya da zai, kamar yadda zuwa cikin hadisin Bukhari cewa zazzaɓi ɗin nan daga shedan ne, amin zazzaɓi wato a abin nan ne, kamar a ce gyara ne ake mutum daga zanuban shi. Zafin zazzaɓi zafin ƙona zanuban ne, yana cikin Sahih Bukhari. To wannan rashin lafiya da mutum zai yi, ko wata asara a cikin rayuwarsa ko dukiyarsa ko wani abu da zai faru da shi na bakin ciki, ya yi haƙuri, to zai zama mashi kafara. In wannan bai samu ba, Allah cikin hikimarsa yana iya sanya shi kuma a cikin ceton annabawa da salihai da shahidai da waliyai da wasu bayin Allah na gari da za su cece shi ranar alkiyama. Duk Allah yana yin wannan. To a mataki na farko, matakin tuba, Allah yana son masu tuba. Yana daga cikin abin da Allah yake so bayan shi sun yi laifi su tuba, tawbatan nasuha. Har ma yake cewa da za su ki tuba, da za su ƙi laifi su ki tuba, da zai darkake su gaba ɗaya ya halicci wasu don su dinga laifi suna tuba. Yana daga cikin girman Allah tubar da ake masa. Da haka Allah yana karɓan tubar bayinsa. Duk abin da kake na zunubi, kar ka yanke tsammani daga rahama Allah, ka tuba ka daina yi, ka nemi Allah ya gafarta maka, kai ta tuba kana istighfari. To ɓangare na biyu shine ina mas'ala game da zunubin da ka kirkiran mishi hanyar da zai wanzu. Akwai mace tsakanin zunubin da kawai kai zunubi wanda yake kawai wanda yake jami, ko kuma wanda yake zunubi kamar da akwai sadaqatul jariya ko kuma zunubun jariya. Mutum ya mutu ya bar wani abu, wata harkar zunubi. To wannan yana daga cikin fasara wancan aya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ana zaune lafiya, kai ne ka zo ka kawo wata sabuwar bid'a sai ta yaɗu, kai kuma kafin ka mutu sai ka tuba ka bata misali. To kaga ai duk mutumin da ya bar aikin alkhairi a baya, wannan alkhairin zai dinga kai mashi lada. To haka wanda ya bar aikin zunubi a baya, wannan aikin zunubi zai dinga kai mashi kamashi. To amma sai malamai suka ce to amma banda wanda ya tuba akan zunubi. Idan shi ya tuba, to Allah subhanahu wataala ba zai ci gaba da bashi wannan zunubin ba. Ya bar abin a baya ya zama jarabawa ga 'yan baya. Shine kamar waɗannan mugayen aƙidun da aka kawo na ash'ariya ɗin da sauransu, wanda suka kawo su suka tuba kafin su mutu, to Allah ya so su ba za su ci gaba da samun kamasho na wannan zunubin. Amma wanda ya kawo wata muguwa aƙida, Tijaniya ce sunanta, ko faiba, ko rafidanci, ko jahamanci, ko me sunanta, to yana nan yana ci gaba da samun zunubin wanda ya aikata ta. Wanda zai yi kisan kai, illa kana ala ibn adam al-awwala wizruha. Wancan kissa Habila da Kabila ko da Allah ya ba da labari, menene watul alaihi naba ibn adam bil haqq in qarraba qurbana, wannan kissa sananniya da ya ce qala la aqtulanna qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, har zuwa inda Allah yake cewa fasawwalat lahu nafsuhu qatla akhihi. To wannan kisa da yayi da Allah ya ba da labari, manzo Allah yake cewa duk wani wanda zai yi kisa tun daga wancan zamanin har tashin alkiyama sai ya zama dan gidan Annabi Adam yana da wannan zunubi. Shi ne fara kisa, domin shi ne fara kawo ma duniyar mutane tunani cewa idan ba ka san mutum za ka iya kashe shi, ba za ka jira sai Allah ya kashe shi ɗabi'iyan ba. Kafin shi ba wanda ya san haka. To da haka shi ya kawo mummunan sunna ta kisan kai. Da haka duk kisan kan da aka yi yana da zunubin shi, yana da kamashi. To haka idan ka je aka ce kai ne ka fara kai gidan karta garin, kai ka fara buɗe gidan karta a garin, ana zuwa ana yi da karuwai da 'yan daudu da kaza, ana ganin kai ka kawo silma, ana murna ka kawo ci gaba, ko kai ka je ka kai musu Neja bet ake ce mishi kuma ne bet Neja, Wata shegge ta shigo kwanan nan ɗin, a ce kai ka fara kawo ta anguwa, kai ne ka zo ka fara yin wani abu na shaidanci da aka gani ana bin salon abu. Waye ya fara kiɗan goge? To yana da zunubin duk wanda ya yana kiɗan goge. Wane ne ya fara kawo wa 'yan Najeriya salo kaza na fasikanci? Misali a ce likitan da ya fara zubar da ciki, to duk wanda ya zubar da ciki yana da wannan zunubi. To amma sai aka ce idan ya tuba shi ne wannan laifin, to shi ya tsira daga kamashin da zai biyo baya, ya tsira. Kuma fahimci wannan? To haka su ma waɗannan malamai, Ibn Taymiya yake cewa na daga cikin rahama Allah ga wannan al'umma shi wanda ya tuba daga zunubinsa, Allah zai yafe masa, kuma Allah ba zai ci gaba da bashi kamashin waɗanda suka aikata irin wannan zunubin. To wannan fa ana sa rai, ana fata ne haka idan Allah ya anshi tuba ka, dan ba wanda yake da garantin cewa Allah ya anshi tuba, sai in Allah ya anshi tuban ta tabbata. Abinda ake so dai, kai dai kai ƙoƙari ka tuba daga zunubinka. Kar ka bari kana zunubi har ka mutu kana yin shi ka tuba ba. Kar ka bari ka zama sanadiyan kirkiro wata barna wanda za ta yaɗa a cikin mutane. Idan ka zama sanadiyya haka, ya kamata ka tuba. In za ka iya daƙile wannan barnar, ka daƙile ta, ka daƙile ta, kamar yadda Malam Abdulsamad ne, Malam Abdulsamad na ƙasar Ghana, shine muƙaddamin ɗariƙa da ya yaɗa ɗariƙa a ƙasar Ghana. Da ya je ƙasar Saudiya ya gamu da malaman sunna suka tarbiyyantar da shi, ya gane gaskiya. Da ya dawo gida-gida ya dinga bi gida-gida yana sallama da muridan shi, yana ce musu, to na tuba daga ɗariƙa da na baku, kuma ku tuba. Wasu suka tuba, wasu kuma suka ce ya tabu. Kamar yadda muka ji Abul Hasan al-Ash'ari shi ma haka yi, sai da ya kan mumbari ya bayyana cewa shi ne wani, wanda bai san shi ba ya san shi. Duk abin da aka sani yana faɗa, ya ce ya tuba daga barin shi, ga abin da yake a kai yanzu. To haka ake so, sai ka tuba, ka bayyana tubanka idan ka san ka kawo wata barna ko wata fitina ko wani rikici ko wata tashin tashina ko mugun tunani a cikin al'umma. Ko da a kasuwa ne, a cikin harkokin kasuwanci, zama akwai wani magudi da wasu 'yan kasuwa suke, sai zama wane shi ya fara ƙirƙiro wannan magudin, to duk zunubin da suke samu yana samu. Ya kamata mu san wannan. Za ga rukunin kowane irin 'yan kasuwa suna da wani sirri da suke amfani da shi. To ya zama wannan sirrin na gaske, to shi kenan, ba sirri ne na barna ba. Haka cikin 'yan siyasa, waye ɗan siyasan da ya fara koya ma 'yan siyasa cewa in za a yi takarar zaɓe sai an yi satan ƙuri'a misali, ko sai an yi wani maguzanci ko bokanci ko tsafi ko barna, to yana da wannan zunuban na waɗanda suka biyo bayan shi akan wannan abu, sai in ya tuba. Da haka yana da matuƙar haɗari jama'a, ka zo ka kawo al'ummar musulmi wata barna bayan suna zaune cikin lafiya, suna abin nan cikin aminci. Shine ma'anan islahu ɗin. Malamai suka ce bayan annabawa sun zo sun kawo tauhidi, sun kawo gaskiya, sun kawo wahayi, kai ka kawo barna a cikin aƙida, a cikin ibada, a cikin zamantakewa, a cikin tunani, a cikin ko menene. Ka zo ka kawo wata barna ta yaɗu saboda ka samu kuɗi. Don za ga mutane ba su damu ba, inda za su samu kuɗi ba sa tsoron kawo barna. Yanzu kana tafiya akan hanya